Assalamu alaikum kaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wannan exchange mai suna CoinEx ta sake dawowa wato bakin aiki bayan hacking da aka yi na miliyoyin daloli a kan exchange ɗin, wanda yanzu suka dawo da wasu sabbin tsare-tsare na wallet don kare kwastomominsu daga wato ƙara faɗawa matsala. Sai kuma nan inda wato fa New York, wato regulators na New York na wato Department of Financial Services sun yi introducing na wani wato policies a kan wato listing na coins da ake yi don magance wato centralization da ake fama da shi. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin da aka yi pre-sale nashi mai suna Wall Street Memes, wadda kusan coins ne sananne a wannan shekarar wanda ya samu karɓuwa, wadda kusan a pre-sale a wannan shekarar aka wato saida ko aka kwasa na wato sama da dala miliyan 25. Wato sun sanar da ranar launching nashi a ranar 27 ga watan September. Wannan za su yi listing nashi a Taiwan Exchange, wadda wannan kusan ya ja hankalin mutane da dama. Sai kuma nan inda wato fa farashin wannan coins ɗin na Ripple ya tashi wato da kaso 8 kusan a kwanakin nan a wannan satin, inda kusan wato trading volume nasa ya ƙaru sosai sosai, wanda yanzu traders suke targeting na wato 0 wato $0.55, wadda kusan wannan shi ma wannan wato wani sabon wato popular presale ɗin nan da ake yi mai suna wato Bitcoin BSV, shi kuma yanzu wato aka kwashi na sama da dala miliyan 3.500. Sai kuma nan inda wannan coins ɗin mai suna Ton yana daga cikin wato coins ɗin da suka zama best performers a wannan satin, inda kusan ya tashi da sama da kaso wato 30, inda har yanzu dai Bitcoin shi ma ya ɗan haura dai, ya haura dala wato 7,000, 27,000 a wannan satin. Sai kuma nan inda wato fa wannan Stanford University sun sanar da cewa za su dawo da duka wato crypto wato da aka da wannan exchange ɗin ta FTX ta ba su a matsayin tallafi ko kuma kyauta, wadda sakamakon zargin iyaye tun lokacin da aka shigar da wato ƙara na zargin iyayen shi wannan founder na wannan exchange ɗin ta FTX, wato Sam Bankman, tun da aka tuhumi iyayen shi, ita wannan makarantar ta sanar da cewa za ta dawo da wannan wato kuɗaɗen, sakamakon wato iyayen shi sun koyar a wannan makarantar baki ɗayansu, daga mahaifiyar shi har zuwa mahaifinsa, wadda kuma ya tallafa wa makarantar sosai sosai, wadda daga jin wannan wato tuhumar da ake musu suka sanar da cewa za su dawo da wannan kuɗaɗen da aka ba su tallafi. Sai kuma nan inda wato fa users kusan wato sun guji yin transaction a kan wato cross chain bridge sakamakon matsaltsalu da ake samu, wadda yanzu kusan ya zama maɓoya ta madamfara, wanda tun lokacin da aka ɗan wato samu wato wannan case na wato wannan crypto mixture ɗin mai suna wato Tornado Cash, wadda dama ta nan ne ake zargin suke yin badakalar kuɗaɗe, yanzu sun koma ta cross chain bridge, wadda ta nan suke yin amfani suke ta wato sharholiyarsu da kuma badakalarsu tun bayan wato Balancer Protocol da aka yi attacking aka saci, aka yi asarar sama da dala 238,000. Sai kuma nan inda wato fa wannan hamshakin masanin wanda ya rubuta wannan littafin na Rich Dad and Poor Dad, wato Robert Kiyosaki, ya yi ikirarin cewa wato fa yanzu lokaci ne da ya kamata mutum ya siya wato bitcoins, inda ake ta masa tambayoyi akan wadda ya ce damuwan ba damuwa yaushe wato ko kuma ba damuwa idan za ka siya bitcoins a yanzu.
Yaushe farashin shi zai kai kaza, yaushe zai kai ba. Ya ce ba farashin shine damuwan ba, illa kawai yana ganin duk wanda ya mai tambayan ma wato farashi na Bitcoins nan da shekaru kaza ina zai kai, yana ganin wannan wauta ne, illa dai kawai yanzu ka tambayi kanka wato Bitcoins nawa kake mallake da shi, sakamakon yana ganin zuwa gaba fa idan ba mutum ya mallaki ko Bitcoins ko gold ko silver ba, za a iya wato yi babu shi. Sai kuma nan inda wato fa wani tsohon shahararren wato superstar na wadda wannan bankin ta mai suna wato Deutsche Bank suka wato karrama shi da lamban yabo na babban mutum mai suna Russell Russell. Ya amsa wato laifinsa na cewa wato ya aikata laifi na karkatar da kuɗaɗe na investors, wato dai an yi badakalar kuɗaɗe na cryptocurrency da shi, wadda wannan ya ba da mamaki sosai sosai sakamakon ganin wato mutumin kirki da ake masa. Sai kuma nan inda wato fa yanzu sakamakon motsawan da Toncoin ya shiga yayi, ya shiga wato cikin top 10 cryptocurrencies, wadda kusan har ya ke ƙoƙari na wato tsallake wato haurawa saman kan Dogecoin fa. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange ɗin ta Bybit ta yi listing na PayPal USD, wato PYUSD stable coins ɗin nan na wato PayPal, inda za su suka yi listing nashi don spot trading. Sai kuma nan inda wato fa wannan upgrade ɗin na Zero Knowledge Ethereum Virtual Machine na Polygon an yi shi successfully, an gama shi cikin nasara. Sai kuma nan inda wato fa trading volume na Ripple ya haura wato dala biliyan 1, kamar yadda farashin ya ɗan taɓa wani mataki na ɗan wani lokaci. Sai kuma nan inda wato fa wani tsohon wato whale fa wanda yake kusan ya yi shiru kusan tsawon shekara ɗaya, wadda yanzu ya farka, wato ya yi spending na sama da wato dala 250,000 a wannan coins ɗin na Bone, wato wannan coins ɗin na Shiba Inu mai suna Bone. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.